Danna like, sannan subscribe, sa'an nan ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Ku gyara soyayyarku. A wannan bidiyo namu, za mu yi ƙoƙarin kawo matsaloli da bambance-bambance da ake samu tsakanin mace da namiji da kuma hanyoyin da za su bi wajen gane junansu da gyara soyayyarsu. Rashin gane wannan bambance-bambance ne ya sa mata ke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, da kalamai dai irin wannan. To in kuka biyo mu zuwa ƙarshe, mun yi ƙoƙarin tattaro duka bayanai daga gun ma'aurata da suke fuskanta da kuma yadda aka bi wajen magance wannan matsala. Ga ɗan kaɗan daga cikin matsalolin da muka tattauna a wannan bidiyo namu. Na ɗaya, rashin iya kwalliya ko rashin kayan kwalliyar wanda ba mijinta ko yayanta ko ƙaninta ya taimaka mata ba. Na biyu, al'adar banza wadda duk muka kasa gyarawa. Duka maza da mata ba sa iya kwalliya su zauna a cikin gida, sai dai in za a je biki ko ɗaurin aure, da an dawo gida sai a tuɓe su. Na uku, rashin tattauna matsaloli a tsakani lokaci-lokaci. Ya zamo duk sati 2 ko wata kuna zama kowa ya faɗa wa ɗan uwansa abin da yake so ya gyara. Na huɗu, rashin iya sarrafa abinci. Mata da maza sun manta da bambancin da ke tsakaninsu na tunani, sabida dukkansu suna son ɗaya jinsin ya so abin da suke so. Nazari irin yadda suke da kuma jin abin da suke ji. Misali na farko. Na ɗaya, su maza suna komawa gefe su kaɗai don su yi tunanin abin da ke damunsu, su kuma mata sun fi so su yi maganar abin da yake damunsu da wani. Na biyu, maza sun fi jin su yi taimako in aka nuna musu ana buƙatar su, su kuma mata sun fi jin su yi taimako in aka nuna damuwa a kansu. Kowace shekara maza da mata na aure don soyayya, daga baya sai su rabu sabida sun rasa wannan soyayyar. Kaso da yawa kuma suna zaman haƙuri ba su rabu ba, amma babu soyayyar. Kaɗan ne suke iya sa love ya girma. Hakan yana faruwa in masoya suna ba wa juna respect, kuma sun yarda da bambancinsu, hakan zai taimaka wajen ba wa juna soyayyar da ya kamata. Yawancin matsalan da mata ke badawa a kan maza shine maza ba sa saurarar mu, ko dai ya ƙi saurarar ta kwata-kwata, ko kuma ya ɗan saurari kaɗan ya yi ƙoƙarin gaya mata abin da ya kamata ta yi don yaye mata damuwa. Ita kuma mace ba haka take so ba, sai namiji ya rasa yadda zai yi wa lamarin, sabida ba ta nuna godiyar abin da yake a kai. Za ta yi ta faɗa mai baya sauraron ta, shi kuma zai ta ci gaba da gaya mata abin da za ta yi, sabida a gunsa haka love yake. Daga ya faɗa mata abin da za ta yi, ita kuma za ta ci gaba da fushi, sai ya daina saurarar ta, sabida hakan ya nuna kamar bai da amfani. Matsalar shi ne, ita mace ta fi so namiji ya saurare ta, ya kuma nuna ya damu da abin da take faɗa. Ita burinta kenan, ba wai a gaya mata abin da za ta yi ba. Shi ya sa ake samun matsala tsakanin ma'aurata, kowa bai gane yadda ɗaya jinsin yake ba. In mace na faɗa maka damuwarta ka saurara duk rashin daɗin abin, ka nuna damuwarka. Sannan kar ka yi ƙoƙarin faɗa mata abin da za ta yi in dai ba ita ta tambaya ba.
To 'yan uwa, a nan na kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan bidiyon ya burge ka kuma kana so ka ci gaba da samun irin shi, kada ka manta da danna like, sa'annan subscribe,